Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren fari, babi na biyu. Umaima ko Hajiya ta samu ta faɗa mata yadda suka yi. Ke Umaima, kada fa ta ƙwace man ke dan ba zan taɓa yarda ba. Kin ga Asma'u ta yi aure, su su kuma makaranta. Tai murmushi, Hajiya ba wannan ma ba kina ganin in je ba matsala. Kware kuwa babu, ki je, ai duk gida ne nan da tuni da ita ai kusan ɗaya ne. Gidansu idan za ta kai 12n dare babu mai cigiya. Washe gari ta shirya cikin kayan Asma'u, ta saka wani materiyar ruwan hoda, ta ci gayanta, ta ce ta tafi gidan Alhaji Yakuba. Yan kuɗaɗen da Hajiya ta bata ta yi amfani da su. Misalin ƙarfe 11 na rana, ga mamakin ta kowa ya gane ta aka yi mata iso. Ta ware ido ta yi ta kallo tana mamakin gidan. Saboda tafiya har ta tsorata. Tana shiga falon yana hayewa sama. Ya ji motsin shigowa amma bai wego ba, yana rufe ƙofa ta kalla. Murna tsalle duk bakin Umaima sai ya mutu. Har Hajiya ta yi mamaki ta ce, yau uwa ni kin yi shiru. Ta yi murmushi kawai, nan da nan ta fahimce ta, ki saki jikinki don Allah. Ta fara janta da labari. Nan da nan ta washe har ana kirkitar dariya. Dan dubin nama, kilishi, farfesun yan ciki, kaji, tsoka, fefe cikin shinkafa da miya, shawarma, kai abinci barkatai. Umaima ta kalle su. Mama, wannan gara haka, sai dai kin manta da abu ɗaya. Da sauri ta ce, menene? Ja da yalo maganin zawo. Me za ta yi ba dariya ba? Dariya take har tana kwanciya. Umaima tana murmushi ta ce, yoto wayar ta yi kara, ta sa handsfree. Mami, ke da wa kike dariya haka? Kada fa ki ciwon ciki. Ab zo ka gaisa da uwa, na yi tunanin ko kana barci ne. Ina zuwa, zan ɗauki wata waya. Mami ya kashe, suka ci gaba da cin abincin. Tana gama ta ce za ta tafi. Ta yi ta yi ta jira a yi la'asar, ta ce ƙarfe 3 za ta je Islamiyya. An ce Umar baya da mata, to ina aka samo yaran da ke ta guje-guje? Umaima za ta bar tambaya babu amsa tab. Mama, yaran waye waɗannan wai? ‘Ya'yana ne, kin san akwai ƙanne na biyu da ke zaune da matayensu a nan gidan. Ta girgiza kai, ta kwaso mata kaya, lesussuka, atamfofi, turaruka da kuɗi masu yawa. Aka ba ta bokitin dambun nama, ta kira ɗaya daga cikin 'yan aikin ta ce a kirawo direba. A Hajiya, zan hau a daidaita, kin san halin mutane, yanzu a ga mota ta ajiye na unguwar mu sai a fara surutu, ki bar shi kawai. Ta ƙara yabawa da hankalin yarinyar. Tana fita ya fito, sorry mami, ina baƙuwar, zan je meeting Lagos, ya faɗa yana sauri sauri. Ta tafi, a dawo lafiya, ta bashi amsa a taƙaice. Ya wuce da sauri, gaba ɗaya layin gidan gewaye yake da sojoji. Ta raba can gaba tana jiran a daidaita. Motocin suka raba ta suka wuce, wani mungun burge aka ci ba tare da sun yi baya ba. Ta ga mutum ya fito, yau sanye yake da sweet ruwan toka. Duk da gabanta yau sai da ya faɗi, amma bata yarda ya gane ba. Uban wa baki ikon tsayawa layin nan? Ta kalle shi a wulaƙanta ta taɓa baki. Kai ya ga mutum har mutum amman fanko. Yanzu kai baka jin kunyar zagi? Ke ya daka mata tsawa tare da shaƙo wuyarta. Ita ma ta ce, kai, ko an faɗa ma waɗancan jerin gwanon abokan naka za su firgita ni. Tuni na san baka iya tara faɗa da kanka sai ka yi gayya, ga katticen majiya ƙarfi a wajen ka kasa biye masa sai ni. To gaba da gabanta, wallahi sojojin gidanmu zan sa yau su yi maka mungun duka. Ya kalle ta saka sojoji ko kana wasa in yi waya. Ya sa kafa ya harbar da bokitin dambun ya tarwatse a titi. Ya ce, sojojin gidan uban wa? Ta harzuka, na gidan yaya Umar Madaki. Ya sharara mata wani kwakwaran mari, ta gigice ta kiɗime ta rantsa ido kan tana juyawa ta rasa duniyar da take. Tana jin hancin tana tsiyaya amma bata san shin majina ce, ruwa ne ko jini ba. Sama sama take juya amma muryarsa. Wallahi wallahi ranar da kika ƙara ambatan sunan nan da wannan shegen bakin naki sai kin gane kuranki. Ya ingiza ta tai baya ta faɗi saman bokitin da ya harbar. Kin ga layin nan, idan kika ƙara biyo shi na rantse da Allah sai na batar da ke Najeriya ko kuwa waye ubanki. Ya sa kafa ya shuri dambun naman da ke baje ƙasa ya watsa mata ga jiki. Haza haza take ganin tafiyarsa har ya isa inda motocin suke. Ta fi mintuna 20 kafin kanta ya fara saisaita. Ganin jini face-face a jikin hijabin ta yasa ta ƙara kiɗimewa, ta yi saurin toshe hancinta da sauri cike da tsoron irin jinin da ke zuba. Ta rushe da wani irin kuka, wannan masifa da mai tai kama ni Umaima. Yau mashin ta hawa ba inda ta yi matsinke sai gidan Alhaji Yakuba. Hankalin Hajiya ya tashi amma sai ta yi mata ƙarya da hatsari suka yi a hanya. Barin fuskar ta kumbure, wallahi sai na zubda mishi jini ni ma, ta faɗa a hankali. Hajiya, ki ɗauki kayan nan na baki, idan na je da su gida kin tabbatar masifar da za su janyo min. A'a, zan dai ijiye miki, babu abin da zan yi da su ni kam. Wallahi na baki, ai ba roƙo na kika yi ba, hasali ma duka daga ciki ba abin da zan iya amfani da shi. Shiru kawai ta yi mata. Tana shiga gida ta iske Sula Baba ta sun fiddo jakar kayanta suna ta rababin rabawa. Tana shigowa Rayya ta yi saurin tararta, ina son na jikinta wallahi na riga. Ko kaɗan bata ji komai ba domin idan da sabo ta saba. Tana yin magana iyayen za su ce ta bar musu tunda gobe ma wasu za ta samu. Su kuma sai su duba tsofaffin da suka gaji da su cikin nasu su bata. Kai kawai ta girgiza ta wuce tana cewa kala za a faɗa wa yaya Abba.
Karya da gaskiya a ce ta zagi iyayenta. Ya lakaɗa mata tsinannen duka da waya. Ta ɗauki ₦10 ta siyo reza sabuwa ta ɗaure a haɓar Kallabi. Babansa idan ya fita 6 na safe baya dawowa sai 12n dare, kasuwa kullum. Mamar Umar kuwa waya ta ɗauka ta kira Hajiya. Bayan sun gaisa ta ce, baƙuwa ta dawo lafiya? Wani lafiya, dan a daidaita tandara ta da ƙasa duk ta je mai fuska. Subhanallah, tana ina? Ta tafi gida, ai da sauƙi, na bata magani. Nan dai suka kiɗime. Kwantar da hankalinki, wallahi da sauƙi. To shikenan, ta ijiye waya. Amma ta kasa daurewa sai kawai ta ce a zo a kai ta. Tana kwance ɗaki suka shigo da gwaggo, zambar ta miƙe. O uwa na, ashe haɗuwa kika yi da tsautsayi haka? Ta yi zuru zuru, mutanen gidan cirko cirko. Mama da Hajiya ta aike ni gidanki, wajen dawowa muka faɗi da adaidaita, ai da sauƙi. Ta ƙarasa maganar tana satar kallon su gwaggo. Za ta ƙara magana ta yi saurin ce a ga su gwaggo da ƴan uwana Hajiya, ai mun gaisa, ya jikin? Alhamdulillah, za ki shiga wurin Hajiyar. Da ta zo za ta yi magana sai Umaimar ta kakalo wata har Hajiyar ta fahimta tunda ba yarinya ba ce. Allah ya ba da lafiya, ta miƙe. Dan Allah idan mahaifinta ya zo ina neman alfarma a bani Umaima, tana zuwa tana kama min aiki. Ni ɗin yar uwar Hajiya. Umaima ta yi karab gidan Alhaji Yakubu, Hajiyar su Firdausi. Ta balla jaka ta dantso yan 500 500 ta ba gwagwajin mai, ga wannan a raba wa yara. Duk gwaggo Hansatu ta wafce, to to, Allah ya biya Hajiya, za a faɗa mishi, ai duk an zama ɗaya. Suka yi ɗaki, Umaima ta raka ta har mota sannan ta dawo. Bata bi ta kansu ba domin ta san naira babu ita a ciki. Suna isa ta tarar da shi falo a tsaye yana safa da Marwa. Mami ya tankaro ta rai ɓace. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da me ya kama? Yaya zaki rinka fita a anyhow na dawo kowa ya ce bai san ina gidan uwa ka naje? Wai har yaushe zaka yi hankali Umar? Dan iyayenka ni ce na haife ka ko kai ne ka haife ni? Yarinya ta zo guna da girma da arziki ta yi hatsari sai yanki zuwa dubo ta. Mami kuma ko waya ba za ki yi min ba, kin san sare abubuwan da ke faruwa. Ba zan kira ba din. Na ce an ki a kira ka. Ya wuce cikin fushi sai kuma ya yi sukuku ya bita. Mami ni fa duk abin nan lafiyar ki nake ji. Ta juyo a hasara, ni kuma lafiyar uwana nake ji. Sai ya rungumo ta ba wai wace ce wannan uwa da ke neman ƙwace man mami? Na fara kishi fa. Ya sake ta tare da turjewa kamar ƙaramin yaro. Yanda yake yi mata ta ingije shi. Kai tafi can, ta shige daki. Baya ya bi ta yayi ta lallashi har sai da ta washe. Na ɗauko uwa na aiki zaka rinka biyan ta albashi. Ya murmushi, an gama, nawa kika yanka mata? 30,000. 30 mami, har da bangwayen gidan za ta rinka wankewa. Idan baka iyawa ni na biya ta. In ji waye ko miliyan kika ce ai dole a biya mami. Duk suka yi dariya. Karfe 5 gwaggo ta tashe ta, ke tashi, Alhaji ya amince da zuwa aikin ki, maza ki yi man wanke wanke don ki tafi da wuri. Bata ce koyan ba ta tashi bayan ta gama sallah ta hau gyarawa. 7 ta bar gidan ta samu Hajiya ta faɗa mata komai har tana kwalla. Na san za a rana kawai raina ban sai ta amshe ki, ƙyale su kansu suke wulaƙanta Umaima, ke dai ki ci gaba da tsare gaskiyar ki. Ba ki sata na shaide ki, kada ki yarda ki wulaƙanta kanki kin ji. Tun daga farkon layin ta ci a ijiye ta tafi reza a dantsan a hannu. Ya Allah ka haɗa ni da mungun nan azzalumi. Tafa take amma layin kamar an yi shara. Shigowar farkon layin sojoji ne tsare da ba kowa suke bari ya ratso ba, ita ma an san da zuwan ta tun jiya. Ta fara hango tsiraran sojoji na ƙara ko ina da ta fara numfarar gidan kamar an ce ta waiga baya kawai ta ga mutum na sassarfa da kayan gudu. Ta ware ido. Wani wallahi shine tafa kawai sai ta tsaya ta ɗaya biyu uku tara kawai ya zo zai gifta ta kunnensa da earpiece, ko alama bai lura da mutum ba. Hankalinsa na can, hannu ta sa ta danko cinyar hannunsa ya dawo baya da sauri kafin ya hankalta ta farɗe mishi tsakiyar hannu ta kwasa a guje. Jini ya fartso ya dafa hannun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya bi ta da kallo har ta kulle nan ta kwana. Yarinyar nan ko aljana ce ni Umar. Jini ke tarara kamar famfo haka ya karasa gidan ya ce maza a tado dakto. Sai da aka yi mishi dinki. Azabar duniya ta addabe shi. Ya zan yi da yarinyar nan, kada ta sa in yi abin daban da niyya. Anya ba zan kashe ta ba kuwa? Idanuwansa jawur kamar yayi ta kurma ihu. A kiɗima mami ta shigo. Umar rauni kaji? Wallahi mami yankewa na yi. Dami ya shiru. Kai dami ka yanke? Ina jin ko wuka ce. Kana jin baka da tabbas ne. Yayi dabur dabur, wuka ce mami. Ya ballo magunguna ya sha. Ta bi shi da kallo. Umar menene ya faru? Ya gagaro murmushi. Soke mami, bari in watsa ruwa. Ya miƙe zuwa toilet. Ta bi shi da ido kawai ya haɗa kai da bango ya dafa kansa. Kashe ta zan yi tabbas, wani ya yi hayar yarinyar nan don ta shigo rayuwata. Negatively I must kill her. Mama lafiya? Maima ta riƙe ta. Kai ni yau na ga masifa wallahi, Umar ne yayi mungun rauni. Wannan zafin rai na wannan yaro, ya Allah ka rage mishi. Ta zaunar da ita. Amin mama, ungwati ki sha ko in kwaso miki kalacin nan.
A'a, bar shi ya shiga wanka, da ya fito za mu karya. Mama, ƙarfe 11 fa, ba kya jin yunwa ko? Ina ji, dole in jira shi, in ba haka ba to ba zai ci komai ba, zai fita. Gashi baya cin abinci ko ina sai nan. To shikenan, yanzu ne mai aiki na? I wallahi har yanzu tunani ma nake. Ikon Allah, Umaima ta ce a hankali ta miƙe, mu je bisa table kafin ya fito. Ke ma ɗauko plate ki ijiye nan, ta nuna mata kujera. Jeri jeri haka ake ta zarya zuwa gidan. Ta ma'aikatan gidan da matan ƙannanta, duk wanda ya zo sai ta ce ga uwa ne. Ita ma daga waya a gidan nan za ta rinka zama. Ƙarar rufewar ƙofar ya an tuyo wani mungun daddaɗin ƙamshi, ta yi saurin kallon inda ƙarar ta fito. Zambar ta miƙe, aka yi rashin sa a kujerar ta yi baya ta wuntsula. Ta yi saurin tashi tana baya baya a firgice. Ke uwa na lafiya? Kai riƙe min ita, mami ta faɗa ganin tana niyyar kwasawa da gudu. Duk ta fita hayyacinta. Step ɗin ƙarshe idanuwansa suka sauka kanta, ya ƙara buɗe ido kamar mafarki yake yi. Mafarki yake yi komi? Da gudu ya ƙara saukowa ganin ta kwasa a waje. Kar ku bari ta fita, ya faɗa da ƙarfi. Damƙa ɗaya kawu ƙarami ya yi mata, sai kawai ta sulale ƙasa tare da kurma ihu. Wayyo na shiga uku. Mami ta riƙe ce ganin Umar ya finciko 'yar mutane. Uban wa kika zo yi a nan? Kai dakata, ta finciko ta da ƙarfi ta kuwa makalkale ta. Ki dubi Allah da manzansa ki cece ni, na tuba, mugu ne. Ya zagaye zai danko ta yana huci, duk suka juya tare da mami. Kai wai me haka? Wallahi yau sai na ga bayan yarinyar nan. Na amince idan ta mutu ni ma a kashe ni. Hankalin mami ya tashi matuƙa, don haihuwar da na yi maka Umar ka saurara min. Umaima ta hidiya wani mungun miyo tana tuno maganarsa. Wallahi wallahi ko layin gidan nan kika ƙara biyuwa sai na sanya an batar da ke. Ta zaro ido, abubuwan da suka dinga faruwa suna dawo mata. Na shiga uku, na jefa kaina masifa ni Umaima. Cikin ta ya dinga wani irin rugugi. Yunkuri yake yi, mami na karewa. Mami, ki duba Allah ki matsa. Ba zan matsa ba, ka yi aika aika. To ƙyale yarinyar nan ta bar gidan nan, kada in saba umarninki yau. Sai dai in bi ta mu tafi tare. Ya zaro ido, what? I wallahi. Fitar uwa na gidan nan fita ta yau. Ya dafa kai, yayyo mami, kar ki ja in saba miki, ki kori yarinyar nan kada in yi kisa. Kisa? Umaima ta yi sama da numfashi, wayyo na shiga uku. So take yi ta ƙwace, mami ta riƙe ta gam, ya rintsa ido da ƙarfi. Me ya hada ka da ita? Duk barmiyar da nake zuwa miki da shi yar iskar yarinyar nan ce, ita ce. Ɗazun Umaima ta zaro ido jin zai faɗi ta yanka shi, ta ce wallahi mami shine ya fara watsa min a jiki. Ni ban san wane ne shi ba. Don ubanki sai kin san wane ne ni zaki mutunta ni. Ta jiyo ta bayan mami ta motsa baki yana kallo. Ba dai ubana ba. Sarai ya karanto me ta faɗa, ya zaro ido yunƙuro, uban me kike cewa? Kai tsaye yaushe ta yi magana. Wai mami menene haka? Yarinyar nan munafuka ce, yau na ji wanda ya turo ta wurina. Wa zai turo ta? Umar? Jikin mami har ya fara cewa wannan rigima, kawai sai dabara ta faɗo mata ta fara layi da kai. Mami, kam ta ki zauna, kar ki shiga abin da babu ruwanki. Na fita ciki ka yi abin da ka ga dama tunda ba za ka saurari abin da zan faɗa maka ba. Ƙuruciya ce, ka yi haƙuri. Kawai sai ya tashi fuhu ya yi sama. Umaima na ganin haka ta shiga neman takalmi. Ina zaki je? Ki yi haƙuri mama, amma ba ni iya wannan aikin saboda baki ƙauna ta uwa ne. Dan kin ga na ƙwalla fare akan ki, ba ni da ya mace, ganin ki nake tamkar diyata. Ni na haifi Umar, kina ganin duk sabanin da kuka samu zan yarda ya cutar miki ina kallo? Duk zuciyarsa dole ya bi umarnin maganata. Ki dubi girman Allah ki zauna da ni, kina ɗebe mini kewa. Idan aka waye gari kuma na bacewa zai nemo ni, ta faɗa a zuciya. A zahiri sai kawai ta fashe da kuka, wallahi mama kuskure ne. Na sani uwa na, ni ce shaida. Ki kwantar da hankalinki, zan lallashe shi. Haka dai ta wuni sukuku, ƙarfe 5 za ta tafi tana ta duba duban takalmi. Dagowar da za ta yi daga ta gama tun tsaye kanta. Sai sauran ja baya dalla mata harara, zuwa nan in gargaɗe ki. Na rantse da Allah za ki yi ma mami aiki gidan nan kamar yadda ta buƙata. Idan kika saki ko da gegi na kanki kusa da ni, sai dai uwarki ta haifi wata. Haka zalika kala idan kika ce da ni sai kin raina kanki. Ban san ganin ki, ban san jin maganar ki. Tana gama ji ta ci gaba da dube dube. Ya finciko ta, ko baki ji ina magana? Ta kalle shi shekeke, ikon Allah, ina ce gun ne yake ji ko? Ka ce baka son in maka magana, to amsar me zan baka? Ka faɗa na ji, sai ka shafan lafiya ko yanzu da ka zo kiran ka na yi ni da kai waye tarar da wani. Ya makaro wuyanta, gidana kike hattara, yi maza kashe ni in yi shahada. Kai kuma ka ƙara wa kanka bala'i, ga ta dukiya ga ta kisan kai. Ya ingije ta ta faɗi tana tari, mugu kawai wanda bai iya faɗa da katti sai yarinya. Ya zaburo, kai kai, wai Umar menene haka? Zai yi magana Umaima ta riga shi, ina duba takalmi kawai ya zo yana ta zaki na hada makure min wuya. Ya faffalla min mari. Ban mare ki ba amma yanzu.
Ina ce mun gama maganar nan da kai ko? Na lura ka fi ƙaunar ɓacin raina fiye da farin ciki. Don haka tunda ka nuna wa duniya ban isa da kai ba, ka je ka yi abin da ka ga dama. Tana faɗar haka ta juya. Umaima na ganin ta shige ciki ta buga tsalle, a haye a taɓa ni a sha tsinuwar uwa, ta yi mashi gwalo ta ruga. Duk iyakar bincike yayi ya kuma sanya an mishi akan Umaima, amma tabbas babu alamar abin da take yi. Wani ne ya aiko ta, hasali ma tarihin yarinyar mamaki ya bashi. Ganin wauta da kasadar yarinyar marar galihu haka take da guts na ja da shi. Satinsa 3 baya zama, kullum yana yawon mitin, wani ma cikin jirgi ake yin sa. Hakan yasa Umaima ta saki jiki sosai da mami, ita kadai ke gyara mata bedroom da toilet, sai ta hana kowa shiga. Idan ta gama, malamin da ke kara ta karatu ya zo sai su yi tare. Umaimar ta fi ganewa, don haka idan ya tafi ita ce ke dagewa har sai ta ga mami din ta haddace, sannan su ci abinci tare kafin a zauna ana labari. Umaimar na ba su dariya da iya shegenta. Kowa ya fara sabawa da ita. Mami ta kalle ta, wannan sarkin rashin yardar da zaki je ki gyara mishi daki kafin ya dawo, tunda ya tafi da Mika'ilu. Yana da sufaya makulli a hannuna, tunda ba zai gane ba sai mu yi shiru da bakinmu, saboda cikin sharuɗin da ya kindaya min ciki kada ki kuskure ki ko matattakalar benansa ki je. Mama, tunda har ya ce haka, yanzu idan ya dawo kwatsam fa daga saman zai tullo ni, kafin ki zo na zama gari. Mami ta tuntsire da dariya, kai uwa ni wai gari. Ta yi murmushi, Allah kuwa ki bar shi da kayan shi, idan ya zo sa gyara abinsa. Ba zai ji daɗin zama ɗin nan ba, don mafi yawa idan ya yi kwanaki haka to a nan yake sauka. Baya hawa saman sai an gama gyarawa. Da za ki fara yau zuwa gobe duk kin kammala. Shiru kawai ta yi, ta rasa yadda za ta nuna rashin amincewarta. In gwama ƙwallon ta karɓa kawai. Dukan tara tara kirjinta ya dinga yi. Ma keken falo ta tarar daga gefen sama ta takala ce tana leƙa ta ga swimming pool ne za ta kai ka da wurin shaƙatawa. Wurin kansa abin kallo ne, kujeru kala-kala, group group. Ta duba dama ta bi wata hanya, ɗaki ne kato kamar hall da kujeru, ta taɓa baki, mutum ake yi a nan ko? Ta da baya ta shiga wani ɗaki. Makeken bedroom ya sha kayan alatu. Ta hango ƙofa ta buɗe, ta yi ma kewayen wani kallo, ganin jaridu da TV ta zaro ido iyayi. Wata idan ana kashi ana karatu ko kallo, ta tuntsire da dariya. Ta bar ɗakin, ai wallahi sai na ga kwaf kwaf ta faɗa. Ta faɗa wata hanya, kayan motsa jiki ta gani, ta kale wani keke tab. Ai sai na sha banza, ashe auto ne. Ta ji an kwasa da ita a guje ana jijjigawa. Jim ta wuntsulo tana haki cike da tsoro ta baro wurin, sai kuma ta kama dariya, in bari dai in yi abin da ya kawo ni. Ta shiga gyara tun daga ta canza tsarin komi, tana kintsa gyaran da ya kai ta har magariba. Abin da ya bata tsoro, bedroom ɗinsa durowoyi ta rinka gani da kuɗi shirye. Kasan kafin kuɗi, wasu jakunkuna da ta buɗe kuɗi. Tana shirin faɗa kicin ta ji kiran sallah, ta yi ƙasa da sauri. Mama, kada dare yayi, gobe na ƙarasa. Tana tsaya tsaya amma ina, ta yi gida. Washe gari sauri sauri ta gama aikin, mami ta haye saman dan ta gama da wuri. Ta gyara sosai ko ina, tana yi tana korafi, musamman kicin da ta gani mungun ci gare shi, ko ina ka gani kicin da kewaye an ci, ai dole a yi kashi. Ta bushe da dariya ta gama tsaf, ta sa abin kamshi kenan. Hanna ta hawo da gudu, uwa nake yi sauri ga Alhaji nan, in ji Hajiya. Nan ta bar ta tsaye ta watsa da gudu, tana isa gaban Hajiya na turo ƙofa ta yi ciki da sauri, bai ganta ba. Hannu ya bi da ido tana saukowa ya daka mata tsawa, ke uban wa kika yo sama? Ni na aike ta. Mami ta katse shi, ya daɗe falon har Mika'il ya gama hawa da kayan ya dawo. Yalla bai, an gama har ka kintsa ko ina, ai na tarar da kamar ma yanzu aka gama gyara wurin. Ya watsa hannuwa, mami kenan ya haye sama. Gyaran ya sha bamban da wanda ake masa. Yayi suka bisa gado ya rintsa ido yana shakar kamshin da ke tashi. Maimako sauri sauri ta bar gidan, mami na tsaya ki taya ni kwanta tsaraba, tana gobe na gani. Har ta kai bakin ƙofa ta ce, af ke gafa waya ɗazun na ba da aka siyo miki saboda tsaron larura. Ta buga tsallato ta yi waje, tana fita ta sauko, mami wa kika sanya ya min gyara haka? Ta zaro ido, an maka barna ne? Da a makaranta ne yanda na yi tambayar nan kika tambaye ni, fanashin ɗinki za a yi. Kai sai ka yi yanzu don ƙaniyarka. Ya girgace da dariya, ban isa ba my love. Ya yi kyau ƙwarai, na ga abin wani sabo, an ƙara gyara man dressing mirror, an shirya flowers, an canza ma komai tsari, ya yi kyau. To madalla, zan rinka sa wanda na sa yau tunda ya maka. Ya tuno Hanna tana saukowa ta ita mami ta sanya. Ka sauya zancen da ina maganar matar da muka yi, ka ce sai ƙarshen watan nan. Ta ayyau 14. Za ta ƙara magana wayarsa ta yi ƙara, ya ce ina zuwa, ya haye sama. Yau ta makara sakamakon wanki da ta yi, zaune suke bisa tebul suna kalaci. Ta shigo gaban ta yi mangun faɗuwa. Ta shigo su kuku, mama ina kwana? Na daka mata tsawa, mamar ubanwa baki ce mata Hajiya yanda kowa ke faɗi, ina ruwanka da ita? Mami ta katse shi rai ɓace. Ta balla mishi harara ta wuce, ya miƙe. Wa kike yi wa wannan kallon? Ta yi ciki da gudu.
Ashe dai mami ta kalle shi, wannan fa abin kunya kake zudawa, kana kaskantar da kanka. Ka fita harkar ta, ka ƙyale ta, ka daina biye mata. Ka ce ko magana babu tsakanin ku, me na tanka mata? Na lura da kin fi ƙaunar yarinyar nan da ni ko ki zauna da ita fu ya haye sama. Ikon Allah, ta faɗa tare da bin shi da kallo. Ga mamakin ta ga yana janye da jaka, ina zuwa? Ya mata banza ya fice. Uwa ni ta kwala mata kira, tana laɓe jikin ƙofa tana kallon komai. Ta san mami ba ta taɓa barin ya cimma mata. Ta fito da sauri, na'am, zo zauna. Gabanta ya faɗi ganin seriousness ɗin mami ɗin. Kin san zaki mutu, ki dubi girman Allah, mai haɗa ki da Umar? Gashi can ya min yadi ya bar gidan. Kin yi shiru, tsakaninki da Allah na tambaye ki. Ki ji tsoron Allah. Ba ni ba, domin wannan kiyayya ta isa. Ta kwanta biri har wutsiya, bata ɓoye komai ba, ta fara rafka salati tana tafa hannuwa. Walla suka zubo mata, na san na yi kuskure, wallahi ba zan ƙara ba. Shi ma yayi kuskuren da ya biye miki. Ke idan yarinya ce, shi yaro ne. O ne jikar sarakai. To ina kika samu rezar? Ta ƙara tambaya cike da mamaki. Ta zumburo baki, siya nai ta 10. Sai kawai ta yi murmushi, ƙuruci dangin hauka. Shi duk tunaninsa turo ki aka yi, na san ba wanda zai turo ki, ashe ke baki ma san wane ne ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, ba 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 za mu tashi inda muka tsaya.